Alaƙa da tashar Waru da TV24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Shahararrun jaruman Kannywood biyar da suka taɓa soyayya da juna. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Waru da TV24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe. Jaruman fim suna kasancewa tare lokutan da ake shirya fim, wanda hakan yakan jawo ƙulluwar abota ko kuma zazzafar soyayya. Baya ga fitowa a matsayin masoya ko ma'aurata a fim, jaruman kan yi zazzafar soyayya a zahiri kamar yadda ake gani a fina-finan. Kannywood, masana'antar shirya fina-finan Hausa a arewacin Najeriya, daga cikin jaruman akwai waɗanda suka taɓa soyayya da abokan aikinsu da dama. Wasu sukan kai ga aure, wasu kuma suna katsewa kafin a kai matakin. Daily Trust ta zaƙulo wasu daga cikin jaruman da suka yi soyayya amma daga baya ta lalace. Fatima Abdullahi, wadda aka fi sani da Washa, tana ɗaya daga cikin jarumai mafi sanuwa a Kannywood. Haifaffiyar jihar Bauchi ce, ta fara fim kusan shekaru 10 da suka wuce. Ta yi fina-finai sanannu kamar 'Yar Tasha, Hisab, Farida da kuma fim ɗin Labari Na, shiri mai dogon zango. Jaruman mai shekara 30 ta taɓa soyayya da wani jarumi a masana'antar. Adam Zango kuma mai shirya fim sun yi zazzafar soyayya da ta kusa kaiwa ga aure. Rahoton ya bayyana sun ɓata bayan sun shafe shekaru 4 suna soyayya. Tun bayan nan Zango ya yi aure tare da sakin wasu mata biyu daban, amma ba a sake jin labarin soyayyarsa da Washa ba. Nafisa Abdullahi ita ma babbar jaruma ce wacce ake matuƙar rububi a Kannywood. Haifaffiyar Jos, ta kuma samu lambobin yabo da dama, ta kuma yi fina-finan Nollywood. Bayan sun yi fina-finai da dama da abokin sana'ar ta Adam A. Zango, ko dai a matsayin masoya ko kuma matsayin ma'aurata. Zafafan hotunan jaruman ya cika shafukan sada zumunta don irin nuna alaƙa mai ƙarfi, daga bisani kuma aka fahimci soyayya suke. Adam Zango ya ce sun shafe shekaru 3 suna soyayya kafin daga bisani ƙaddara ta gifta, sannan aka zo aka rabu. Na so Nafisa sosai kuma mun kusa yin aure sannan muka rabu. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.